Watan Ramadan wata ne na neman lada ga dukkanin musulmai a faɗin duniya.
Shin ko kun san irin hidimomin da mata suke yi a lokacin azumin watan Ramadan, duk kuwa da cewa suna kula da iyali, waɗansu suna zuwa ofis domin yin aiki, har da waɗanda suke zuwa wuraren da suke kasuwanci?
To bari mu duba mu ga irin hidimomin da mata suke yi lokacin Ramadan.
Akwai macen da idan ta tashi tun sallar asuba ba za ta ƙara komawa bacci ba saboda ƙoƙarin haɗa abin da za a yi sahur da shi. Wata ma sabon tuwo take yi a wannan lokacin, duk ba don komai ba sai domin ta daɗaɗawa ko dai mijinta ko iyaye ko 'yan uwa ko kuma waɗanda take tare da su.
Wata fa da zarar ta tashi da asuban nan, to ba za ta sake komawa bacci ba har sai rana ta fito, idan ta sallami yara suka tafi makaranta, sannan kuma ta gyara gida, ta share shi, ta karkaɗe. Wata ma ba za ta iya komawa baccin ba saboda ƙananan yara da ke gabanta waɗanda za su hana ta sakat, sannan kuma dole sai ta musu abincin da za su ci na gandaye.
Ba fa a nan hidimar ta tsaya ba, domin duk inda mace take da zarar an ce la'asar ta yi, hankalinta yayo gida saboda ta zo a dafa abin da za a yi buɗe baki da shi. Kuma a wannan lokacin duk irin abin nan da ake ciki, ƙarshen ta ma a madafi take ƙarewa, a nan take yin buɗe bakinta kafin ta tashi ta je ta sallar magariba da kuma sallar isha da tarawi.
Wata a kicin ɗin ma take shan ruwa. Idan ta fito kuwa daga kicin ɗin sai ta fara tunanin sallolin magariba da na isha'i da ma sallar tarawih.
Ba fa nan hidimar ta tsaya ba, domin su ma mata suna tashi da tsakar dare domin su gudanar da nasu ibadun, wala Allah na filfili za ta yi ko karatun Alkur'ani ko kuma salati ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Idan aka ce goman ƙarshe ta shigo kuwa, to baccin nan ba ma daga ƙarfe 4 na asuba ake katse shi ba, akan katse shi ne tun ƙarfe 2 na tsakar dare ko kuma ƙarfe 3, duk domin a samu rabauta daga waɗannan darare masu albarka.
Ya 'yan uwa maza wanda ku kuke fita kuke nemowa domin a wadata iyali da su, wani tanadi kuke yi wa matayenku a wannan lokaci da suke zage dantse wajen kyautata muku?
Ka gaya mana kalar sufar da zaka siya matarka a comment section.
Ko kuma atamfa ko ma duk abin da Allah ya hore maka.